Mulki wanda yake mai girma, mulki babba, mun baiwa zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Malamai sun yi maganganu guda uku game da me ake nufi da mulkan azima. Maganganu guda huɗu. Magana ta farko daga cikin malaman salaf waɗanda suka yi game da fassara mulkan azima, suka ce annubuwa ita ce annabta. Mun baiwa zurriyar gidan Annabi Ibrahim annabta. Kaga ko shakka babu duk wani annabi da ya biyo baya ai zurriya ne, ɗa ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da mulkan azima annahu tahlilun nisa'i, halaccin auren mace fiye da ɗaya. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halaccin auren mace fiye da huɗu. Wasu malamai sun fassara mulkan azima a matsayin haka. Ina fata mun fahimta. Ma'ana an baiwa zurriyar gidan Annabi Ibrahim mulki mai girma. Waɗanda suka tafi akan wannan fassara ta biyu suka ce annahu tahlilun nisa'i, halaccin auren mata fiye da huɗu, auren mata da yawa. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da shi, suka ce an ruwaito cewa annabin Allah Annabi Dawud, wanda ɗaya ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim, yana da mata fiye da 300. Mata fiye da 300. Don haka suka ce shi ne mulkan azima ɗin. Ko kun fahimta da kyau? Sannan riwaya ta tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Musnadul Imami Ahmad. Bukhari a cikin Kitabu Ahadithil Anbiya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ba da labarin Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman yake cewa ana zaune ne a fada, kusan ƙasaitaccen sarki ne. Ana zaune a fada sai Annabi Sulaiman ya ce, la'atufanna al-yawma ko la'atufanna al-lailata ala 90 imra'atin. Yace a wannan daren, ya ce zai kewaya, zai sadu da mata 90, 90 imra'a, mata 90. Yace kowace daga cikinsu za ta ɗauki juna biyu, kuma za ta haifi ɗa namiji, ɗa namijin da zai yi jihadi don tada addinin Allah. Annabi Suleiman ya faɗi wannan. Wani daga cikin ‘yan fadan shi sai ya ce, ran sarki shi daɗe, insha Allah. Annabi Suleiman sai ya manta bai ce insha Allah ba. Wannan dare ya yi, Annabi Suleiman ya kusanci mata 90 ɗin nan. Kowace daga cikinsu, hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga cikin waɗannan mata 90 babu wacce ta ɗauki juna biyu sai mace ƙwaya ɗaya. Ita ma ƙwaya ɗayan da ta tashi haihuwa sai ta haifi ɗa wanda yake ahwal, rabi mutum, rabi halittar shi ta cika, rabi halittar shi bata cika ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta'aliki ya ce, da Annabi Sulaimana ya yi istithna'i da faɗin insha Allah, to da dukkanin waɗannan matan kowanne sai ta ɗauki juna biyu, kuma da kowace sai ta haifi ɗa namiji, kuma da kowanne sai ya yi jihadi don tada addinin Allah. To wannan dama da Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa Annabi Sulaiman na kusantar mata adadi mai yawa, wasu malamai sai suka ce shi ne mulkan azima ɗin. Ina fata kun fahimta. Tahlilun nisa'i. Ko kun gane da kyau jama'a? To sannan fassara ta uku daga cikin fassarori da salaf suka yi game da fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa atainahu mulkan azima, annahu mulku Sulaiman wa Dawud. Suka ce mulkin Annabi Sulaiman da Dawud ake nufi. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ba su mulki, mulki mai faɗi, mulkin da ba a taɓa baiwa wani a duniya ba irin shi. Allah da kanshi yake bayyana irin faɗin mulkin da Allah ya baiwa Annabi Sulaimana. Kaga an baiwa Annabi Sulaimana Wannan da kake ci, da kake shaƙa, da kake ji tana kaɗawa, haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa li Sulaimana riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr wa asalna lahu aynal qitr. To ba iska kaɗai ba, Allah ya ce wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi idni rabbih. Daga cikin aljanu akwai waɗanda suke hidima, suke aikace-aikace a fadar Annabi Sulaimana da bin umarnin Allah da izinin Allah. Wannan yana ƙara tabbatar da mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Sulaimana. Allah ya ba shi mulkin iska. A wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa li Sulaimana riha asifatan tajri bi amrihi rukha'an haythu asab washayatina. Allah ya baiwa Annabi Sulaiman mulkin shaidanu, kangararrun aljanu. Allah ya bashi mulkin su, kulla banna'in wa ghawwas. A suratul anbiya Allah madaukakin sarki ya ce wa minash shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalika. Daga cikin shaidanu waɗanda Allah ya baiwa Annabi Sulaiman mulkin su, akwai waɗanda suke nutso a cikin teku suna laliban dukiya da kayan ƙarau da kayan ado, zinare da azurfa da gold da diamond, suna lalubo su a cikin teku da umarnin Annabi Sulaiman. Shi yasa a cikin suratu Sad Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Sulaiman yake cewa bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin shi, qala Annabi Sulaiman ya ce rabbi ighfirli wa habli mulkan, Allah ka bani mulki, mulkin da la yanbaghi li ahadin min ba'di, mulkin da wani bayana ba zai samu irin shi ba. Innaka antal wahhab, Allah kai ne mai bayarwa, kai ne mai baiwa, Allah ka bani. Allah ya ce fasakharna lahu riha, sai muka hore mishi iska. Idan ya ce iska ta ɗauke ka ta kai ka guri kaza, nan take za ta ɗauke ka ta kai ka. Idan ana so a yi tafiya, zai haɗu da shi da 'yan fadar shi, sai ya umarci iska ta ɗauke su ta kai su inda suke so su je. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Duk inda yake so iska ta kai shi, za ta kai shi da umarnin shi da izinin Allah. Washayatina, Allah ya ce mun hore mishi shaidanu. Fasakharna lahu riha ay washayatina, haka shaidanu sakharna lahu, mun hore mishi mulkar shaidanu. Kulla banna'in wa ghawwas, masu yi mishi gine-gine da masu nutso a cikin teku, shine man yaghusuna lahu. Kuna fahimtar alaƙar ayoyin? Man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna zalika. Duna zalika din shine kulla banna'in, akwai masu yi mishi gini, wa ghawwas wa akharina, sannan akwai wasu kangararrun aljanu, wasu ifritai waɗanda sun gagari mutane. Allah ya ce muqarranina fil asfadi, suna can an je an hukunce su, an ɗaure su a cikin sarƙoƙi, don in an fito da su za su gallabi duniya. Ina fata zama mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da Annabi Sulaimana, hadha ata'una famnun aw amsik bi ghairi hisabi. Wannan kan baiwa ce daga wurinmu muka yi maka, inji Allah. To wannan mulki da Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Sulaiman, shi wasu malamai suka faɗi a matsayin ma'anar wa atainahu mulkan azima. To kun fahimta jama'a? Fassara ta huɗu, fassara ta huɗu, waccan ta uku ce ko? Fassara ta huɗu, wasu malamai daga cikin salaf suka ce abin da ake nufi da mulkan azima annahum uyyidu bil mala'ikati, an karfafi mulkin Annabi Sulaimana, an karfafe shi da mala'iku, ko an karfafi zurriyar gidan Alu Ibrahim, wato iyalan gidan Annabi Ibrahim, banda annabta to kuma an karfafe su da mala'iku. Malamai suka ce cikin waɗannan fassarori guda huɗu, fassarar da tafi ita ce fassara ta uku da suka ce abin nufi da mulkan azima shine mulkin Annabi Sulaimana.
Wannan ita ce fassarar da al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya zaɓa, kuma ita ce fassara ta daidai insha Allah ta'ala. Tare da cewa idan mun kalli fassara ta farko waɗanda suka ce mulkan azima ita ce annabta, da fassara ta huɗu waɗanda suka ce annahum uyyidu bil mala'ika, za mu ga cewa fassarori ne da ba su yi nisa da fassara ta uku da tafi inganci ba. Ina fata da ma mun fahimta. Kaga idan muka lura alaƙar annubuwa da mulki da Allah ya baiwa Annabi Sulaiman, da ƙarfafawar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa annabawa, ƙarfafa su da ya yi da mala'iku, wani abu ne wanda yake tabbatacce. Idan muka kalli mulkin Annabi Sulaiman kam ya tabbata a cikin waɗannan ayoyi. Idan muka kalli annabta, ko shakka babu Allah ya sanya annabta a cikin zurriyar Annabi Ibrahim. Don haka sai ya zama mulkan azima shine annabta da Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita annabawa a cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Kaga kaf annabawan da suka biyo bayan shi to daga cikin zurriyar shi ce. Kaga annubuwatu ɗin kenan. To sannan fassara ta huɗu da suka ce uyyidu bil mala'ika, an ƙarfafe su da mala'iku, ko shakka babu, babu annabin da za a aiko face sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe shi da mala'ika Jibril, kamar yadda ya ƙarfafi Annabi Isa da mala'ika Jibril, kamar yadda ya ƙarfafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mala'ika Jibril, kamar yadda duk sa'ad da aka tashi aiko wani annabi, aka tashi yi mishi wahayi, mala'ika ake tura mishi ya yi mishi wahayi. Ina fata da ma mun fahimta. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kuma mun karfafi Annabi Isa ɗan Maryamu da ruhi mai tsarki. Ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril. To kaga annahum uyyidu bil mala'ika, in mun lura da fassara ta da mulkan azima, falaysat bi ba'ida, fassara ce da ba za a nisanta ta da abin da malamai suka fi rinjayarwa ba. Ina fata da ma mun fahimta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana cewa hasadar da Yahudawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa ni'ima da falala ta annabta da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, in har za su yi wa annabi hassada, su waye musu hassada game da annabta da mulki mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa zurriyar gidan Annabi Ibrahim, wanda su Banu Isra'il, su Yahudu, suna da'awar bin ɗaya daga cikin annabawan da ya fito ne daga cikin zurriyar gidan Annabi Ibrahim. Ina fata da kun fahimta. Ma'ana idan har sun yi wa annabi hassada, su waye musu hassada? Ina fata mun fahimta. Shi yasa a aya ta 55 Allah Maɗaukakin sarki ya ce faminhum, don haka daga cikin Yahudawa sai aka samu waɗanda suke man amana bihi, waɗanda suka yi imani da shi, wa minhum man sadda an, haka daga cikinsu akwai waɗanda suka yi kau da kai ga ƙin imani da shi, kuma suka hana mutane yin imani da shi. Wa kafa bi jahannama sa'ira, kuma wutar jahannama ta isa ta zama waje ne na ƙuna da ɗanɗana azaba ga duk wanda bai yi imani da annabawa ba. Faminhum man amana bihi, daga cikin mutane akwai waɗanda suka yi imani da shi. Wasu malamai suka ce imani da Annabi Ibrahim. Wa minhum man sadda an, haka daga cikinsu akwai waɗanda suka kau da kai ga barin imani da shi Annabi Ibrahim. Sun ki imani da shi kuma sun kange mutane, sun hana mutane yin imani da shi. Kaga sai ya zama a bisa wannan fassarar bihi ɗin, wannan zamirin yana komawa ne ya zuwa ga Annabi Ibrahim, wanda shi aka ambata.
Kuma shi ne ya fi kusa da inda zamirin ya faru. Ina fata da kun fahimta. Da haka sai zama faminhum man amana bihi, daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suka yi imani da shi, shi Annabi Ibrahim, wa minhum man sadda anhu, daga cikinsu akwai waɗanda suka kau da kai ga barin imani da shi. Wasu malamai haka suka ce. Don haka a bisa wannan fassarar sai a ce waɗanda suka ƙi yin imani da Annabi Ibrahim suka kafirce mishi, wannan kafircewan bata cutar da annabtar Annabi Ibrahim ba. Hakanan ku Yahudu, in kun ƙi imani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙin imanin ku da shi ba zai cutar da annabtar shi ba. Ina fata kun fahimta. Wasu malamai sai suka ce a'a, wannan bihi din na komawa ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko shakka babu wannan fassarar ita tafi zama daidai, don ko shakka babu waɗanda za a ce faminhum, daga cikinsu Yahudawa, kuma a ce man amana bihi, akwai waɗanda suka yi imani da shi Annabi Ibrahim, sai a ce to ai lokacin Annabi Ibrahim ai ba Yahudawa. Ina fata kun fahimta. An fahimta da kyau jama'a. Don haka faminhum man amana bihi, daga cikin su waɗannan Yahudawa akwai waɗanda suka yi imani da shi, ai bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akwai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga ciki sai a ce kamar su Abdullahi ibn Salam, Abdullahi ɗan Salam ba Yahudi, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man sadda anhu, sannan daga cikin Yahudawa akwai waɗanda suka kau da kai ba su yi imani da manzon Allah ba. Man sadda anhu ay man a'rada anhu falam yu'min bihi, akwai waɗanda suka kau da kai ba su yi imani da shi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama damirin na bihi da damirin anhu, asali abin da ya fi kamata shine a yi tauhidin damirin, a mai da damirin ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne asalin siyakin ayoyin suke magana a kan shi. Kun fahimta da kyau jama'a? Malamai suka ce asali a yi tauhidin damirin shi ya fi, saɓanin waɗanda suka ce a raba damirin, don akwai waɗanda suka ce a raba damirin gida biyu. Faminhum man amana bihi, bihi ta farko a kai ta ga Annabi Ibrahim, wa minhum man sadda anhu, anhu dhamiri na biyu a mai da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga an raba dhamiran guda biyu kenan. Malamai sai suka ce a akwai ka'ida da malamai suke bi gurin fassara irin waɗannan ka'idar da malaman tafsiri da ƙawa'idun tafsir suke amfani da shi. Daga cikin ƙa'idodin suka ce akwai ƙa'idatu tauhidin dhamir. Idan aka samu wakilin suna fiye da ɗaya a aya ɗaya, to abin da ya fi kamata wannan wakilin sunan a kaɗaita inda yake komawa shi ne tauhidin dhamir. Ina fata an gane ma'ana mas'alatu tauhidin dhamir bihi anhu, to kamata ya amai da shi ga mutum ɗaya, shi ne tauhidin dhamir ɗin. Yadda ka san a cikin larabci akwai mas'alatu tauhidi ko mas'alatu tauhidin dhamir ko, to haka a cikin ƙa'ida ta tafsirin alƙur'ani akwai mas'alatu tauhid, ƙa'idatu tauhid, haka a cikin tauhidi da aqida ma akwai tauhidi. Ina fata mun fahimta. Aga a cikin tauhidin nahwu wannan tauhidin kadaita dhamiri, a kadaita fi'ili, a tsiraitar da shi daga dhamiri idan ya gabata akan sunan da yake jam'i ne, ko ba haka ba ne? Zaka ce saral qawmu, qawmu ismul jam'i, to sara aka ce fi'ilin ka tsiraitar da shi da dhamiri, ka kawo shi da tauhidi. Kada ka ce saru alqawmu, sai dai ka ce sara alqawmu. An fahimta jama'a?
Mai Hariri ya ce, Hariri ya ce wa ko wajarridil fi'la idza ma usnida, wannan mai alfiya ne, wajarridil fi'la idza ma usnida lithnaini aw jam'in kafaza shuhada wa qad yuqalu sa'ida wa sa'idu wal fi'lu lidh-dhahiri ba'd Musnad. Ina fata mun fahimta. Hariri ya ce wa wahidil fi'la ma'al jama'a ka qawlihim sarar rijalu sa'a. Sarar rijalu ba ce saru ar-rijalu ba. Tauhidud damir, mas'alatu tauhidi a cikin nahwu. Malaman lugha sun fi saninta da mas'alatu akalunil baraghi. Mas'alatu akalunil baraghi ko? Wani ba kauye ne ya sauka aka bashi masauki, ashe masaukin ba mai kyau ba ne. Masauki ne da akwai kuɗin cizo, akwai kaza, akwai kaza. To wannan dare dai haka ya kwana bai yi bacci ba. Don haka da gari ya waye shi ne ke ba da labari cewa aka lunil baraghi, ma'ana kuɗin cizo sun cije, ma'ana aka lunil baraghi madadin akalalil baraghi. Hikaya ce dai ga ta nan na hau ne. To nan mas'alatu tauhidud dhamir, abin da ake nufi da tauhidud dhamir shine ma marji'u hadha dhamir. Wannan dhamirin yana komawa ne zuwa ga Annabi Ibrahim aqrabi madhkurin qablahu, wanda ka'ida malamai suka ce dhamirin ya koma zuwa ga suna mafi kusa da shi, shi ya fi dacewa fiye da a mai da shi zuwa ga suna mafi nesa da shi. Misali idan ka ce Ibrahim ya shigo, Muhammad ya shigo, kuma ya tashi. Ya tashi ɗin nan shin Ibrahim ko Muhammad na farko? Ibrahim ya shigo, Muhammad ya shigo, kuma ya tashi. Muhammad ya tashi ko Ibrahim ya tashi? Ƙa'idar kaga ad-damir ya'udu ila aqrabi mazkurin qablahu. Sai ka ce Muhammad ya shigo, Ibrahim ya shigo, ya tashi. Sai ka ce Ibrahim ya tashi shine zamirin da yafi kusa da sunan da yafi kusa da zamirin. Amma malamai sai suka ce a nan ba haka ba ne, don in ka gudanar da wannan ka'idar a haka zamirin na koma zuwa ga Annabi Ibrahim. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. In mun fassara annasu da Muhammad, mun fassara zamirin na komawa zuwa ga suna mafi kusa da shi. Tsakanin annas da Ibrahim, wani suna ya fi kusa da zamirin? Ibrahim. To malamai sai suka ce wannan ka'idar a nan ba za a yi aiki da ita ba. Ka'idar da ya fi kamata a yi aiki da ita shine zamirin ya koma zuwa ga annasu da muka fassara shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, li'anna siyaqal aya tadullu ala dhalika. Shine a samu siyakin ayoyin su dace da juna. Ko kun fahimta jama'a? Dan haka fa minhum man amana bihi, daga cikin su Yahudawa waɗannan da ke zaune a Madina, akwai waɗanda sun yi imani da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man sadda an, sannan a cikin su akwai waɗanda suka kau da kai da kin imani da shi, suka hana mutane yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kafa bi jahannama sa'ira, kuma wutar jahannama ta isa ta zama maƙunar waɗanda suka yi kafirci, suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar ka ce wutar jahannama ta ishi kafirai, ta ishe su ta zama wuri ne da za a tara su a riƙa ɗanɗana musu azaba. Ai kafa bin nari uqubatan lahum ala kufrihim, wuta ta isa ta zama abun musu uquba, abun ɗanɗana musu azaba a bisa kafircin da suke yi. Ina fata da ma mun fahimta. Waɗannan ayoyin da muka karanto su gaba ɗaya a yau, dukkansu suna bayyana mana waɗansu manya-manyan darussa waɗanda daga cikin waɗannan darussa suna bayyana mana irin hassadar da Yahudawa Suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa suka yi wa muminai masu imani, hassadar da Yahudawa suka yi musu akan imani, hassadar da Yahudawa suka yi wa annabi akan annabtar da Allah ya bashi. Wannan yana nuna mana illar hassada. Hassada takan kai ga mutum ya ƙi yin imani. Don aina daga cikin dalilin ƙin yin imanin Yahudawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hassadar da suka yi wa shi manzon Allah ɗin. Don me Allah Maɗaukakin sarki zai bai wa annabi annabta, annabta ya zama ba a cikinsu take ba, don me? Kuma kaskantattun mutane. Don haka daga waɗannan ayoyin malamai suke cewa, kamar yadda yake gashi a cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi a ƙarƙashin matsala ta farko, a ƙarƙashin ayoyi biyu da ya fassara, aya ta 54 da aya ta 55, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan 'azima faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wal hasadu mazmumun, wal hasadu mazmumun. Dan bayan ya kawo mas'ala ta farko inda ya ce fihi arba'u masail, al-ula qawluhu ta'ala am yahsuduna ya'ni al-yahud an-nas ya'ni an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam khassa, wa 'an ibn Abbas wa Mujahid wa ghayrihima hasaduhu 'ala an-nubuwah. Yahudawa sun yi wa annabi hassada akan annabta, dan me Allah zai bashi? Wa ashabahu 'ala al-iman bihi. Yahudawa suka yi wa sahabban annabi hassada akan dan me suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan me ba su kafirci ba. Qala Qatada an-nasu al-arab hasadatuhum al-yahud ala an-nubuwwa, wa qala ad-Dhahhak hasadat al-yahud quraishan li'anna an-nubuwwata fihim. Kaga waɗannan aqwal ɗin guda uku kenan: annas Muhammadun khassa, والناس العرب حسدتهم اليهود على النبوة، الناس قريش لأن النبوة فيهم. To sai Qurtubi ya ce wal hasadu, ita hasada, mazmumun, hasada abar zargi ce, hasada abar kyama ce, wa sahibuhu mazmumun, sannan ma'abocin hasada to ba zai taɓa fita daga cikin baƙin ciki da ɓacin rai ba. Don in dai har Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da cutar hassada, to duk sa'ad da ka ga wata ni'ima a wurin wani wanda ba kai ba, sai ka ji kunci, sai ka ji zuciyarka ta takura, sai ka shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Shi yasa ya ce wa sahibuhu, duk mai hassada, mahmumun, to ba zai gushe ba cikin baƙin ciki da damuwa. Wa huwa ya'kulu hasanat, ita hassada tana daga cikin munanan ayyukan da take cinye kyawawan ayyukan da mutum ke aikatawa. Kama ta'kulun narul hataba, kamar yadda wuta take cinye itace. Na fata mun fahimta. Haka aka ruwaito wannan magana asali daga Anas marfu, amma malamai suka ce bai tabbata ba. Wa qala al-Hasan al-Basri ya ce shi ko cewa ma ra'aytu zaliman ashbaha bi mazlumin min hasidin. Yace ni ban taba ganin azzalimin da ya fi kama da wanda aka zalunta ba fiye da mai hassada. Yace nafasun da'im, mai hassada a koyaushe bai hutawa, nishi yake da ya ga wani ya samu wata ni'ima Allah ya bashi, to sai ya yi ta yadda ya yi ta shige ta fice, ya za a yi, don me Allah zai ba wani kaza. Nafasun da'iman, nishi yake a koyaushe. Wa huznul lazimin, bakin ciki yake samun shi a kowane lokaci. Wa abratul la tanfat, a koyaushe yana cikin kunci, yana cikin damuwa, don me Allah zai ba wani kaza. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud, ibn Mas'ud shi ko cewa la tu'adu ni'amallahi, ku daina adawa da ni'imomin Allah ya ku mutane.
Ku daina adawa da ni'imomin Allah. Qila lahu, sai aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud aka ce, wa man yu'adi ni'am Allah, wa ke yin adawa da ni'imomin Allah? Qala, sai Ibn Mas'ud ya ce, alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Su ne waɗanda suke yi wa mutane hassada cikin abin da Allah ya bai wa mutane na daga falalar shi. Allah ya ba wani arziki, ya ba shi falala ta ilimi, to kada ku yi mishi hassada. Allah ya ba wani falala ta kuɗi da dukiya, kada ku yi mishi hassada. Allah ya ba wani mulki, ka a yi mishi hassada. Allah ya ba wani karɓuwa a wurin mutane, kada a yi mishi hassada. Don ai karɓuwa a wurin mutane ita ma falala ce. Ina fata mun fahimta. Waɗannan ni'imomi ne da Allah yake bai wa mutane. Mutane, ku daina yin hassada akan waɗannan ni'imomi da Allah yake bayarwa. Ina fata mun fahimta. To sannan al-Imam al-Qurtubi ya yi kaito wasu abiyat, wasu baitoci daga wani da ake kiran shi da Mansurul Faqih, yake cewa ala kulli man dhalla li hasidan atadri ala man as'ata al-adab asa'ta ala Allah fi hukmihi idza anta lam tarda li ma wahab. Yace ala, ku saurara, kulli man dhalla li hasidan, ka faɗa wa wanda ya tafi ne hassada da abin da Allah ya ba, a tadri alaman as'atal adab, shin ka san wa ka munana wa ladabi? Hassadar da kake min akan falalar da Allah ya ban, ka san wa ka munana wa ladabi? Sai ce asa'ata ala Allah fi hukmihi, ka munana ladabi ga Allah a cikin hukuncin Allah. Allah ya baiwa wani kuɗi, ya baiwa wani ilimi, ya baiwa wani mulki, ya ba wani sarauta, ya baiwa wani karɓuwa a wurin mutane, to kada ku yi mishi hassada. In kai hassada to kana muna ladabi ne ga Allah a bisa hukuncin da Allah ya yi. Idza anta lam tarda li ma wahab, saboda baka yadda da baiwar da Allah ya bani ba, hassada kake min, fata kake wannan ni'imar ta gushe daga gare ni. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya ce wa yuqalu, kuma akan ce alhasadu awwal dhanbin usiya Allah bihi fi sama. Hasada ita ce zunubi na farko da aka fara saba wa Allah da ita a sama. Wa awwalu dhanbin usiya bihi fil ard, kuma hasada ita ce zunubi na farko da aka fara yi a ƙasa, ita ce zunubi na farko da aka fara yi wa Allah a sama, haka a ƙasa. Fa amma fi sama'i fa hasadu iblisa li adama. Hasadar da aka fara yi wa Allah a sama ita ce hasadar da Iblis yi wa ubanmu Adam. Me Allah maɗaukacin sarki ya ce? Yi ma Adamu sujuda. Sai Iblis ya ce khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ana khairun minhu, ai na fi shi alkhairi. Haka Iblis ya faɗi, ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kaji mugun kiyasin da Iblis ne, saboda an halicce shi da wuta, Adamu an halicce shi da ƙasa. To ai ƙasa ƙasa take da wuta, wuta ta fi ƙasa. To don me wanda aka halitta da wuta za a ce ya ƙasƙantu ya sujuda ga wanda aka halitta da ƙasa? Kun fahimci mummunan kiyasa? Ana khairun minhu shine sai kafa hujja da wannan kiyasi. Kuma me ya hana shi wannan sujuda? Hassada ce. To sannan ya ce wa amma fil ardi fa hasadu Qabila li Habila. Hasadar da aka fara yi a ƙasa ita ce hasadar da Ƙabila yayi wa Habila. Waɗannan ‘ya'ya na Annabi Adamu, kamar yadda ake cewa Ƙabila da Habila ko? Amma sunaye ne da malaman tarihi suna faɗinsu, amma dai a riwayance ba su tabbata ba. Abinda Alƙur'ani ya kira ‘ya'yan Annabi Adamu shine ibnai Adama. Watlu alaihim naba abnai Adama, ‘ya'yan Adamu Allah ya ce. Malaman tarihi kuma suka ce Ƙabila da Habila, amma ba su da wata riwaya wacce take ingantacciya akan haka. Abin nufi jama'a, wannan gabar tana nuna mana wato Hassada mugun ciwo ne jama'a. Hassada tana iya ta kai ka ga kafirci. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu daga cuta ta hassada. Hassada ita ce ka yi fatar gushewar wata ni'ima tattare da wani, ko ta dawo kanka ko kuma a fasa kowa ya rasa. Ka yi fatan wata ni'ima da ka gani tattare da wani ta gushe ta dawo gare ka, wannan ma hassada ce. Wani Allah ya ba shi dukiya, sai ka ji ƙunci a ranka, sai ka ji haushi, sai ka ga ina ma dai wannan mutumin dukiyar da Allah ya ba shi ina ma dai ta tarwatse. Wannan shago da ya buɗe ina ma dai kayan su lalace, ina ma dai 'yan fashi su fasa shagon, ina ma dai a yi gobara su ƙone. To wannan hassada ce. Ko kuma ina ma dai mulkin da Allah ya bashi ya ƙwace, ina ma dai zaɓe da aka sanar ya ci a tafi kotu a ƙwace. Duk wanda yana daga cikin hassada jama'a. Kaga sura ce ta hassada. Ko kuma ina ma dai ni'imar da Allah ya baiwa wani ta dukiya ko ta kuɗi ko ta ilimi ta gushe daga gare shi ta dawo kaina. Kaga sura ta farko kowa ma ya rasa. Sura ta biyu fa ta kauce daga gare shi ta dawo kanka. Wannan ma sura ce ta hassada. Duka an hana musulmi yin hassada jama'a. Don haka kowa daga cikinmu ya je ya auna kanshi da kyau. Kana jin haushi idan ka ga Allah ya yi wa ɗan uwanka wata ni'ima? Kana jin haushi? Kana ganin wannan ɗan uwan naka bai cancanci wannan ni'imar ba, kai ka fi dacewa da ita? Ka je ka binciki kanka. In har ka ji haka a cikin ranka, to kai ƙoƙari ka tafi gurin malaman tazkiyatun nafsi, malamai masu gyaran zuciya. Ka je ka zauna gaban su ka ce don Allah su maka wa'azi game da hassada. Don ka samu kanka a wani hali na siffantuwa da wani ɓangare na hassada. Don haka duk ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki zai ma ɗan uwanka, to ka yarda wannan ni'imar daga wurin Allah ne. Ka roƙi Allah irinta, ba wai ta gushe daga gare shi ta dawo wurinka ba. Ka yi fatan kai ma Allah ya buɗa daga falalar shi ya baka. Yin haka ba laifi ba ne. Malamai suka ce idan har ya zama kana fatan samun ni'imar da take tattare da wani don kai aikin alkhairi irin aikin alkhairin da yake, a wannan halin babu laifi. Ana iya kiranta da hassada, amma a harshe na shari'a ana fassara ta da al-ghibta. Ina fata mun fahimta. Wani Allah ya bashi dukiya, ya bashi kuɗi, sai kai fatan, oh, ina ni ma dai Allah ya bani kuɗi da dukiya irin ta wani, irin na wani. Na yi sadaka, na yi kyauta, da ji daɗin rayuwata. Ina fata mun fahimta. Ka yi fatan haka kai ma misali. Yana sadaka, ka yi fatan kai ma Allah ya baka ka riƙa yin sadaka. Yana kyauta, ka yi fatan Allah ya baka kai ma ka riƙa yin kyauta. Yana zakka, ka yi fatan kai ma Allah ya baka ka riƙa yin zakka. Allah ya baiwa wani wani matsayi, ya bashi wata ɗaukaka, ya bashi mulki, ya bashi shugabanci, yana adalci, yana kyautatawa, kai ma sai kai fatan, oh, ina ma dai Allah ya kai damo ga harawa. Ina fata mun fahimta. Ina ma kai ma Allah ya baka ka yi adalci irin adalcin da wane yake yi. Ina fata mun fahimta. Don haka babu laifi ka dubi wani mai mulki ka ce, oh, Allah ka bani mulki irin na wane don na yi adalci, adalci irin na Sayyidina Umar. Wannan babu laifi. Ina fata da ma mun fahimta. Babu laifi ka roki Allah dukiya irin ta wani don kai fatan Allah ya baka wannan dukiya ka tsayu da ayyukan alkhairi. Babu laifi ka nemi ilimi irin na wane don ka tsayu da yin aikin alkhairi irin aikin da wane yake ko fiye da haka. Wannan kam ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa la hasada illa fi ithnatayn, Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, wa rajulun atahu Allahu al-hikma fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Annabi ya ce babu hassada sai ga abubuwa guda biyu. Hassada a nan shine al-ghibta, kayi fatan samun ni'imar da ka gani tattare da wani dan ka tsayi da yin aikin alkhairin da shi ma yake yi. Nabi ya ce mutumin farko, mutumin da Allah ya ba shi dukiya, Allah sai ya ɗora shi akan ɓatar da dukiyar ta hanyar da take ta daidai, taimakon addini, taimakon musulmi, taimakawa addini, ciyar da iyali, taimakon 'yan uwa da dangi. Kaga wannan fasallaqahu ala halakatihi fil haqqi kenan. To babu laifi kai fatan samun irin wannan dan kai aikin alkhairi. Babu laifi kai fatan samun ilimi irin na wani dan ka tsayu da yin aikin alkhairin da yake, babu laifi. Amma malamai suka ce idan har fatan samun dukiya ce kadai irin ta wani dan kawai ka ji daɗin duniya, ku kiyaye jama'a, ba dan kai aikin alkhairi ba. Kuma ko da ba kana nufin dukiyar ta gushe daga hannun wancan ba, Allah ya baka dukiya irin tashi, tashi tana nan, amma ba don kai aikin alkhairi ba, kawai don ka more ka ji daɗin duniya. Malamai suka ce ba a son kai irin wannan fatan. Kai musulmi ba a son kai irin wannan. An fi so ka yi fatan samun dukiya, ka yi fatan samun ilimi, ka yi fatan samun matsayi don ka tsayu da yin aikin alkhairi a cikin wannan dukiya da ilimin da Allah ya baka da matsayi da Allah Maɗaukakin sarki ya kai ka wato zuwa gare shi. Don haka wannan jama'a yana bambance mana tsakanin al-ghibtatu ko al-hasadu bi ma'ana al-ghibta da kuma al-hasadu al-mazmum, hasada wacce take a bazzarki. Don haka ya ku musulmi, mai ƙoƙari mai iyakacin yadda za mu tarbiyyanci zukatanmu wurin tsaftace zukatanmu daga cuta ta hassada jama'a. Don wannan hassadar tana nan tana yawo a cikin gidaje da makarantu da wuraren ayyuka. Don haka kuna nan a inda kuke, ko a makaranta ko a masallaci, wani an naɗa shi liman, sai kaga wanan, ina fata mun fahimta, wanan, ko kuma an naɗa wani wani matsayi, sai kaga ka ai office kaza is too big, yayi wa wani girma, ya fi ƙarfin wani, bai dace da wani ba. Wannan hassada ce jama'a. Wani wallahi alkhairi in ya gani tattare da kai sai ka ga alamar haka a fuskar shi, alamar rashin jin daɗi. Kai jama'a, mu yi ƙoƙari wallahi mu tarbiyyanci kanmu akan rabuwa da cuta ta hassada. Allah ke bayarwa, ka roƙi Allah. Wa ya ce kai in ka roƙa Allah ba zai baka ba? Kuma a sa'ad da Allah ya baiwa wani arziki kaza, kai ma Allah ya baka wani arziki ko da ba irin shi ba. Ko ba haka ba ne? A sa'ad da kake kallon wani da kuɗi, kai kana cikin talauci. Sa'ad da kake kallon wani da matsayi, kai kana nan a anguwan kuma ba a san ka ba. A gida ma in ka faɗa sai a ɗan yi jayayya da kai. To sai ka ga wancan matsayi ne Allah ya baka ko? To kuma sai ka kalli kai ma Allah ya baka imani, ya baka fahimtar addini. Wannan shi ma ai arziki ne. Arziki ne ma da in an yi zube ban ƙwarya ya fi waɗancan arzikin guda biyu in ba su haɗu da imani ba. To kai ma sai ka riƙa tuna arziki ne, don ku lura wannan arzikin na imani ai shi ne Yahudawa suka yi wa annabi hasada da shi da muminai a kai, ko ba haka ba ne? To mu riƙa tunawa jama'a, duk sa'ad da kaga Allah ya baiwa wani wata ni'ima, ko kaga wani da wani irin yanayi na natsuwa ko ci gaba a rayuwa, yi mishi fatan alkhairi, kai ma roƙi naka a wurin Allah. Wane ya sanya riga mai kyau, Yi mishi murna, ka ji daɗi. Ina fata mun fahimta. Wane kana ganin shi da manzarin hasanin, kyakkyawar shiga, kyakkyawan abin hawa, gida mai kyau, ga kuɗi Allah ya bashi, yi mishi fatan alkhairi, kai ma ka roƙa a wurin Allah. Ina fata jama'a mun fahimta. Amma fa wani ne fa jama'a, wani ne fa, wani yake ba da labari sun haɗu da shi, wancan ya dube shi ce, ka wani amma fa kana jin daɗi, kana jin daɗi. Sai ce ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ai gwanda a ce ina jin daɗi da a ce ina cin baƙar wuya. Kuma haka ne, ko kuwa jama'a, kana jin daɗi, wanda ai ta ba da labari kana jin daɗi, ko ba haka ba? Da a ba da labari, kai wani fa jama'a ba a taya shi da addu'a, wani fa yana cikin wani hali. To wannan 'yar walwalar da ake kallon ka, ka ɗan yi nan da 'yar motar ka, ka ɗan shiga nan, ka ɗan biya ta banki, wallahi wani bai so, wani bai so. Kuma wataƙila masallacin ku ɗaya, wataƙila manhajin ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya, malamin ku ɗaya, wataƙila ma mahaifin ku ɗaya, ciki ɗaya kuka fito. Kun fahimta jama'a? Hassada mugun ciwo ne jama'a. Hassada mugun ciwo ne. Sheikh Dawud, Malam Dawud namu nan, coordinator namu na nan Darul Hadith. Nan da safe ana tafsirin Suratu Yusuf. Yana gabatar da tafsirin Suratu Yusuf. Ku nemi kasusuwan wannan tafsiri. Za ku zo ku ji irin yadda ‘yan uwan Annabi Yusuf suka yi wa Annabi Yusuf hassada. Hassada suka yi mishi. Saboda ya fi kusanci ga mahaifinsu. Ya fi su kusanci ga mahaifinsu. Amma ba ubansu ɗaya. Gida ɗaya suke. Ina so mu riƙa surantawa. Don haka abu ne mai sauƙi a aji ɗaya, a makaranta ɗaya, ƙarƙashin malami ɗaya, a anguwa ɗaya, a guri ɗaya, wani ya nema wani hasada, abu ne mai sauƙi. To wannan hasadar mu yi ƙoƙari mu raba kanmu da ita jama'a. Hasadar da za ka yi wa ɗan uwanka ba za ta ɗaukaki darajar ka sama da tashi ba. Hasadar da za ka yi mishi ba ita za ta sa Allah ya ƙwace arzikin ya dawo maka da shi ba. Yi mishi addu'a, yi mishi fatan alkhairi. Roƙi Allah maɗaukacin sarki, kai ma Allah ya baka. Ina fata jama'a mun fahimta. Duk da cewa tafsirin wannan ayar, waɗannan ayoyi a cikin Suratu Yusuf, ina bibiyan tafsirin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ya zo daidai ƙarken kissar Annabi Yusuf a cikin Suratu Yusuf, da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika ma kunta ta'lamuha, ako, wa ma kunta ladaihim, wa ma kunta ladaihim idh yahtasimuna," ko? Ƙarƙashin wannan ayar, bayan ya gama kawo kissa, sai Sheikh Abubakar Gumi ya ce, wannan yana nuna maka cewa wata fa'ida ce mai muhimmanci nake so ni ma zan ɗan faɗa mana. Ya ce, kaga a gidan Annabi Yusuf, gidan annabin Allah Annabi Yaqub, an samu hassadar Annabi Yusuf da ƴan uwan shi suka yi mishi, haka ne? Sai ce wannan yana nuna maka cewa duk gida, duk gida in dai ka ji an yi shuru ana zaune lafiya, wannan bai tsikari wancan ba, wancan bai ɗan taɓa wancan ba, wancan bai ɗan taɗe wancan ba. Ya ce to babu wani abin alheri da abin ɗan taɓawa na alheri a cikin gidan. Ya ce amma duk gidan da ya tattaro wani abu na alkhairi, be it wannan alkhairin na kuɗi ne, ko alkhairi ne na mulki, ko alkhairi ne na matsayi, ko na ɗaukaka, ko na faɗa a ji, in dai akwai shi a gidan, ko a masallacin, ko a makarantar, ko a tafiyar, to sai kaga akwai 'yar matsala haka, wane yana ɗan yi ma wane, wane ɗan yi ma wane, wane ɗan yi ma wane. Ina fata mun fahimta. Ma'ana gidan annabin Allah Annabi Yaqub gida ne mai albarka. Wannan ya hukunta a samu wata 'yar tangarɗa da matsala a cikin gidan. Ina fata mun gane. Sai ce to haka duk wata tafiya, haka duk wani gida.
Haka duk wata makaranta, haka duk wani masallaci, in dai akwai alheri a wurin, sai kaga akwai ɗan takun saƙa da hassada. Ina fata da ma mun fahimta, musamman in an fahimci akwai kuɗi ko akwai faɗa a ji jama'a, ko ba haka ba ne? Haka abin yake jama'a. Idan mafi yawanci za ka ga akan kuɗi da faɗi a ji ake irin waɗannan rikice-rikicen, wane ba wane ba, ni ne ba wane ba. Ina fata mun fahimta. Har sai hassada ta bullo a cikin mutane. Abin da ya kamata ka riƙa tunawa shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wani, ka yi haƙuri ka bi wannan abu. Wani da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi matsayi, limanci ne aka naɗa shi, jagoranci ne na wani wuri aka naɗa shi aka shugabantar da shi, ko na wani masallaci ko na wata makaranta. To ka daina tuna falalarka da matsayinka, wannan shi zai sa ka riƙa jin ai ka fi shi, don haka matsayin shi kai ka fi cancanta da shi. Hassada za ta faru. Ko kun fahimta da kyau jama'a? Shi yasa hatta a wurin malaman fiqh suke cewa hatta limancin sallah, kaga ai matsayi ne mai girma mai daraja ko? Sai suke cewa wa tasihhu salatu khalfa mafdulin. Idan aka gabatar da wani yayi limanci, sai ya zama a cikin waɗanda suke mamun shi akwai waɗanda sun fi shi daraja, kamar bawa ya limanci ya zan a cikin mamun shi akwai mai gidan shi, kamar ɗa ya limanci a mamun shi akwai mahaifin shi, kamar ɗalibi ya limanci a cikin mamun shi akwai malamin shi. Kaga an samu jagorancin wanda yake ya fi wanda yake jagora ta fuskar falala ko? To malamai suka ce ita ibadar ta yi, don haka ba shi daga cikin sharaɗi, ba shi daga cikin sharaɗi kallon cewa ni na fi wane dole, don haka matsayin da aka bai wa wane ni na fi cancanta, don haka in ba a bani ba to shi kenan ba za a ga kwanciyar hankali ba. Wannan kuskure ne jama'a. Mu yi ƙoƙari mu tarbiyyanci kanmu, mu yi ƙoƙari mu raba kanmu da cuta ta hassada. Mu yi ƙoƙari duk sa'ad da za ka ga wata ni'ima daga ɗan uwanka, to ka riƙa jin daɗi tun daga ranka har fuskarka, tun daga baka har zuciyarka. Ka faɗi alkhairi, ka yi mishi addu'a. Ta yiwu kai ma Allah Maɗaukakin sarki ya maka tattalin irin naka alkhairin da arzikin. Amma wallahi jama'a, mu guji hassada. Wallahi mu guji hassada jama'a. Wani a fuska zai bayyana maka yayi muwafaka da kai, yayi murna, amma fa a zuci zuciyar shi ƙuna take yi. Don haka duk alheri in ya same ka to bai jin daɗi, amma duk sharri in ya same ka murna yake yi. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Alama ce wannan ta ka kamu da cutar hassada. Ka riƙa yi ma ɗan uwanka fatan alkhairi, ka riƙa roƙon falala a wurin Allah, kuma ka riƙa fatan kai kanka ayyukanka da kake na alkhairi Allah ya karɓa maka. Ba lallai ba ne sai ka zama kaza, sai ka zama kaza, sai ka zama kaza. Kowa ne zai zama shugaban ƙasa, kowa ne zai zama gwamna, kowa ne zai zama shugaba a wuri? Ba kowa ba ne. Sannan mata, ku rage cutar hassada, don mata ma suna fama da cutar hassada. Don na daga cikin kaso mafi girma da ke kai mace ta zafafa kishi har ya wuce ƙa'ida da hudud na addini, akwai hassada. Don mafi girman abin hassada ne. Ina fata da ma mun fahimta. Ma'ana za ta riƙa kallon to yanzu ba mijinta zai ƙara aure, yanzu ɗan tsiren nan da ake, to yanzu sharing za a riƙa yi, ɗan naman sallah sharing, ɗinkin sallah sharing, mijin shi da kanshi ma sharing ɗin shi za a riƙa yi. To sai hassada, ma'ana ita ba za ta iya sharing ba. Har wani language ne yanzu wai kaji 'yan mata na cewa ita fa ba za ta auri mijin wata ba. Ma'ana mijin wata na kwana 2, mijinta na kwana 2, ma'ana mijin wata ke. Mata a rage hassada. Shi yasa yana daga cikin Abubuwan da sai an tsaftace zukatan masu imani daga su a ranar alkiyama bayan an gama kisasi, sai an cire wannan cutar ta hassada da gilli da jin haushi da ganin ƙyashi a cikin zukatan mutane, sannan za a ce su shiga aljanna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sai an cire shi, dai in ba a cire shi ba ko an shiga aljanna akwai matsala jama'a. Dan za ka ga aljannar wani sama take da taka, sai je ka ji wani iri. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu daga cutar hassada. Nan ne za mu kwana, sai Allah ya kai mu gobe, sai mu tashi akan aya ta 56 a cikin suratul Nisa, inda za mu ji sakamakon waɗanda suka yi kafirci da waɗanda suka yi imani. Ba Allah ya ce fa minhum man amana bihi ba wa minhum man sadda anhu. To za mu zo mu ji mi sakamakon masu imani kuma menene sakamakon masu kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da mu akan imani, ka tsare mu daga kafirci. Da wannan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.